Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wani sabon platform wanda jiya jiya nan ma aka saki platform ɗin, wanda platform ɗin shi ma ana samun wannan alkhairi a cikinsa. Amma wannan za ka saka kuɗi, ka tabbatar da cewa wato ka saba da harkar misali, ko kuma ka saka kuɗi kaɗan, ka saka wannan minimum deposit, domin farkon fara deposit ba a sa kuɗi da yawa. Amma insha Allah muna fatan za a samu alkhairi a cikin wannan wato platform. Da haka domin ganin za ka yi rijista da wannan platform ɗin da kuma ganin yadda tsare-tsaren sa yake, sai ka biyo ni tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar na ta subscribe ba, ya daure danna alamar na ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa duk lokacin da aka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kuke gani, idan ka biyo link ɗin yin rijista zai nuno maka fuska kamar haka. Zan ajiye maka link ɗin da za ka yi rijista a description, sai ka je ka sauke wannan, sai ka je ka shiga domin ka yi rijista. To idan za ka yi rijista, ka ga baka da account, inda aka danna shine wajen create an account. Za ka danna inda aka rubuta create account, sai ka danna kamar haka. Kamar yadda kuke gani, bayan ya wuce da kai, zai nuna maka nan gurin, sai ka zo nan sai ka rubuta number wayar ka. Idan za ka rubuta number wayar, za ka rubuta ta ne kamar haka, misali kamar yadda kuke gani wannan. To lambar ƙarshe ita ce ba ka saka ba, za ka fara da 08, to lambar ƙarshe ce ba ka saka ba. To sai kuma da captcha, za ka zo nan gurin za ka zaɓa kamar yadda kuke gani nan 8431 ne. Sai ka zo nan gurin wajen password, sai ka zaɓi password guda, za ka sa password guda shida, sannan za ka yi confirm, sai ka danna alamar register. To kai tsaye bayan kai haka zai wuce da kai. To already ni ina da account, yanzu zan je in yi login a normal account ɗina ne. Yawwa, za ka zo ka saka lambar wayar ka, sannan sai ka zo ka saka password. Idan kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka wannan password ɗina, sai in danna login.
Shi an ce an rufe har kuma bai tsaya ba.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi login a normal account ɗina, ga kuɗi nan ₦13,300 a ciki. Gashi nan kuma minimum withdrawing da zaka iya cirewa shine 1,000. Da zarar ka samu 1,000, kai tsaye zaka iya cire wannan kuɗin naka ba tare da ka samu wata matsala ba. To yanzu abin da zaka yi, zaka zo ka danna inda aka rubuta, za ka zo wajen order, sai ka danna kamar haka. Idan ka yi nan ƙasa, kafin ka shiga order, za ka dawo nan home. Idan ka yi nan ƙasa, za a ga cewa wajen invest ɗinsu, idan ka saka 3,000 kullum 210 za ta dinga da maka. Sannan kuma za ka samu 18,900 a cikin kwana 90. Sannan ga na ƙasa 5,000 shine wanda so in ka duba za a ga duk tsare-tsaren su gashi nan da sauransu. Ga na 10,000 nan, wanda in ka sa 10,000 za ka dinga samun 820 a kullum, kuma za ka anshi 73,800 a cikin kwana 90. To haka tsarukan su yake. Sannan kuma idan ka danna na wajen nan da aka rubuta me, in ka danna shi kamar haka, za ka jira shi ya wuce. Kamar yadda kuke gani, bayan ka danna, kamar yadda kuke gani gashi nan, za a ga cewa ga wajen download na application inda za ka danna. Idan ka danna wajen download na application, zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application don wannan, sai ka yi download na application ɗin. Sannan ga inda za ka ɗauki referral link ɗinka, wanda duk wanda ka tura akwai wani kamasho da za su baka, wanda za su baka 650 a duk mutum ɗaya da ka kawo musu. Za ka danna wajen my referral. Kamar yadda kuke gani, ga referral link ɗinka na a nan gurin, sai ka zo ka danna alamar copy. Bayan kai copy, sai ka je ka dinga tura mutane, domin wanda ya rijista kuma ya sa kuɗi a cikin wato wannan platform ɗin, za su baka ₦650 a duk mutum da guda ɗaya wanda ya rijista da wannan application. Sannan kuma misali in kana so ka saka kuɗi a wannan platform ɗin, za ka zo ka danna inda aka nan gurin kenan. Misali za ka saka 3,000, kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka danna a kanta. To sai ka danna inda aka rubuta buy it now, sai ka jira ya wuce. Kamar yadda kuke gani, za su ce baka da yawwa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya wuce da mu kamar haka, kamar yadda kuke gani.
To kun ga wannan balance ɗin da shi za mu yi amfani domin mu sai wannan coins ɗin, domin da su za mu yi amfani mu yi invest ɗin. To idan muna son mu sai wannan coins ɗin na 3,000, ₦300 ne. Duk coins guda daidai da yake da ₦1. Sai ka zo nan inda ka rubuta recharge, sai ka danna kamar haka. Kai tsaye kamar yadda kuke gani, bayan ka danna recharge zai nuno maka nan gurin ga wanda zaka turawa, ga account number nan, sai kai copy, sai ka je kai transfer, normal transfer. Sannan a nan gurin sai ka zo receipt ɗin da ka tura kuɗin, ka tabbatar da cewa ka yi amfani da application ne ko na Kuda Bank ko na wani banki daban. To ai idan ka tura da kuɗi a application, a ƙarshen tura za su nuna maka ɗan receipt da sauransu, da sunan wanda ka turawa da account number da waye da waye. To wannan receipt ɗin da suka baka shi ake so ka screenshot, sai ka zo ka ɗora a nan gurin. Sai ka zo ka danna nan gurin, sai zai kai ka cikin wannan ɗinka, cikin wato a gallery haka, sai ka shiga sai ka ɗora. Kamar yadda kuke gani, ma ka ɗora nan kuma sai ka zo ka rubuta sender name, wato sunan wanda za a gani idan wanda ya turo da wannan wato wannan kuɗi, sai ka zo ka rubuta. Bayan ka rubuta ko sai ka danna submit. Kai tsaye kawai bayan kai haka za su saka maka kuɗinka a cikin account ɗinka ba tare da an samu wata matsala ba. Wanda da zarar sun saka maka sai ka shikenan za ka sai coins, za su baka coins ɗin guda, wato ainihin za su baka coins guda 100, guda 3,000, wanda da shi ne za ka yi amfani domin ka yi invest, ma'ana ka sai wannan na 3,000 domin ka shiga ka fara kasuwanci da su. Sannan kuma idan za ka yi withdrawing, kawai za ka danna wajen withdrawing ne, wanda minimum withdrawing za ka iya withdrawing ɗin ₦1,000 ne. Daga 1,000 abin da ya sama kuma za ka iya cirewa. Sannan kuma a cikin awa 24 wannan kuɗin za su jira cikin account ɗinka ba tare da ka samu wata matsala ba. Daman shi tsarin platform ɗin dai, wato za ka yi withdrawing dole ne sai ya yi wato 24 hours sannan zai shigo cikin account ɗinka. Sannan kuma a nan gurin za ka zo ka dinga duba yaya yanayin mutanen da ka kawo, me adadin su samu na kuma wanda kamasho ka samu a kawo mutanen da kai. In ka danna wajen da aka rubuta team, kamar yadda kuke gani gashi nan referral ɗin da muka yi yau zero ne, sannan kuma abin da muka samu zero ne, ma'ana ba mai referral ɗin ko mutum guda ɗaya ba. Already na nuna maka yadda za ka ɗauko link ɗin da za ka yi referral da shi. Sannan ka danna nan gurin da aka rubuta order, nan ma za ka samu cewa babu wani abu da muka samu a wajen order ɗin nan. Don kana amfani da su kai tsaye za ka dinga samun kuɗi ta hanyoyi da dama, ba ma dole sai ka sa kuɗi ba. Duk mutum ɗaya da ka kawo za a baka ₦650. Zan yi amfani da wannan kuɗin da ke cikin nan, zan sai coins na 3,000. Zan zo in danna wajen recharge. Kamar yadda kuke gani, ni akwai kuɗi a cikin account ɗina, wato akwai kuɗi a nan na riga da na saka. To yanzu zan yi amfani da wannan hanyar ne, wato balance pay. Zan yi amfani da balance ɗina domin in siya. To yanzu zan danna inda aka rubuta pay with balance. Kamar yadda kuke gani, successfully sun ce min wannan coins ɗin guda 3,000, gashi nan har ya ma ya riga da ya hauro. To yanzu sai mu fito domin na je na sai wannan, na yi purchase a ciki, na yi invest a cikin wannan platform ɗin. Kawai zan zo in danna nan gurin, kawai sai in danna buy now. Kamar yadda kuka gani gashi nan sun ce "You have purchased". Already na riga da na saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani har sun riga da sun bani 210 ta wadda zan ansa a yau. Gobe ma kai tsaye wannan 210 za ta dawo kuma sannan da zarar sun kai 1,000, kawai kai tsaye zan dinga cire kuɗi na. A duk lokacin da suka kai 1,000, kawai zan iya cire kuɗi na ba tare da wata matsala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.